Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci, yan uwa, kamar yadda na alkawaranta jiya cewar insha Allah subhanahu wata'ala yau zan yi bayani akan abin da ya shafi yadda ake wankan haiba da wanka na nifas da kuma wanka na janaba. Daman can mun taɓa wannan bayanin, amma yanzu za mu ƙara bayanin tare da fara ɗashi ta a gwargwado. Yan uwa, mun sani babu kunya a musulunci. Wallahi, kamar yadda zaka je ka koyo karatun Qur'ani, kamar yadda zaka je a koya ma sallah, haka ya kamata ka je a koya ma yadda ake wankan tsarki. Domin wankan tsarki yana daga cikin manya-manyan kari, alhadathul akbar ne, wanda ibada ba ta amsuwa ta sallah sai da shi. Yan uwa, tsarki Allah ya wajabta mana shi. Dole mu sani cewar duk ibada da aka yi ta ba ta da tsarki ba ibada ba ce amsasshiya. Inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala tsarkakakke ne, bai karɓar wani aiki sai mai tsarki. Kyakkyawan aiki Allah yake amsa. So muna roƙon Allah ya taimake mu. Kuma ƴan uwa, iyaye na mata, ku daure ku rinka koya wa ƴaƴayenku yadda ake wankan janaba. Ba maganar kunya a addini, musamman kunya akan abin da ya shafi koyan wani abu na abin da ya shafi ilimi na addini. Kamar yadda kuke koya musu sanya always, so haka ya kamata ku koya musu yadda ake wankan janaba. Wata budurwa sai ka samu ita bata sai da ake wankan janaba ba, ka take zuwa ta kwara ruwa, a'a, bata sai da ake wankan haiba ba. Wani matashin bai sai da ake wankan janaba ba. Wannan kuskure ne babba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu da mu da ku. So a jama'a, da wankan haiba da wanka na ainihin nifas da wanka na abin da ya shafi janaba, watan siga su a kallace a aikace kusan iri ɗaya ce, yan bambance-bambancen kaɗan ne. Don haka yanzu zan ɗauko ɗaya daga cikin mana bayani, in ya so ƙare-ƙaren sai in yi shi. Bari in ɗauko janaba. Janaba takan iya kama mace, takan iya kama namiji. Sannan sababin janaba ba wai saduwa da mace ba ne kaɗai. A'a, mutum ya yi mafarki mani ya fita daga jikinsa, mutum ya tashi ya ga jikinsa a jiki, sai ya yi wankan janaba, ko mace ne ko namiji ne. Haka kawai mutum sha'awa ta san masa mani ya fita daga jikinsa, sai ya yi wankan janaba. Haka kawai mace sha'awa ta san mata har mani ya fita daga jikinta, to sai ta yi wankan janaba. Abu na uku, saduwa da mace yana wajabta wankan janaba ko da maniyi bai fita daga jikinka ba, ko da maniyi bai fita daga jikinta ba. Domin wata rana wani sahabi ya taɓa zuwa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa menene hukuncin mutumin da ya sadu da mace amma maniyi bai fita daga jikinsa ba? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin akwai Nana Aisha a zaune a gurin, sai ke cewa lalle mukan yi haka da wannan, sannan kuma mu je mu yi wanka. Da haka muke fahimtar ashe ba saduwa bace kaɗai take wajabta wanka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yadda ake wankan janaba shine mutum zai je ya samu mazubin ruwa mai tsarki wanda babu ƙanshin sabulu ko wani abu a ciki. Ya ɗebo ruwa, ruwa mutlika, sakakken ruwa wanda yake babu wani ƙanshi a cikinsa, babu wata kala ta canza shi, sannan babu wani ɗanɗano da yake bara daga taste ɗin wani abinci. Jama'a, ko mun gane? Ya zama na ruwa ne sakakke. Idan ka ɗebo sai ka shiga bayi da shi. Matakin farko abin da yake wajibi a kanka shine ka fara karkata abin mazubin ruwanka, ka wanke hannayenka sau uku. Akwai hikimomi cikin wanke hannayen. Na farko, za ka yi tsarki ne. Idan ka taɓa yaji ko waɗansu ababe, zai iya sa maka damuwa ko waɗansu ababe. To shari'a sai ta ce matakin farko mutum zai wanke hannayensa sau uku. Bayan ka wanke hannayenka sau uku, abin da yake farko a kanki ko a kanka shine mutum ya yi tsarki. Tsarkin ya sha bamban da tsarkin fitsari ko na bayan gida. Tsarkin ana wanke daga gwiwa ne zuwa cibiya, daga gwiwa zuwa ina? Zuwa cibiya, gabanta da bayanta. Bayan mutum ya wanke nan, sai ya duba duk wani guri da yake ganin maniyyi ya ɗugu ko duk wani guri da yake ganin jini ya ɗugu, sai ki wanke. Bayan nan sai ki zo ko sai ka zo ka samu ƙasa ko bango ka goga hannunka, domin ya tabbata hadisin Ummu Habiba ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi haka yakan rinka dirza hannunsa a ƙasa dalkan shadidan, ya goge hannunsa sosai. Hikimar haka shine duk wata ƙazanta taɓa hannunka, kaga sai ka wanke ta. Bayan nan kaga yanzu kayi tsarki kenan. Abin da yake gaba gare ka shine alwala. Alwalan nan zaka ɗaura ta, ke ma zaki ɗaura ta irin yadda kake yin alwalar sallah. Kun gane? Kafafuwa ne kawai ba za ka wanke ba, amma za ka yi kuskuren baki da shakar hanci da shafar kai da shafar kunnuwa. Kafafuwa ne kaɗai ba za ka wanke ba idan ka ɗaura alwala cikakkiya. Jama'a, ko mun gane? Daga nan abin da yake gaba gare ka shine ka ɗebo ruwa sai ka zuba a kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yana ciko tafukan hannunka sau uku ya wanke hannun kansa, ko ina kurbin idanka, maƙogwaranka, ko ina wani lungu da sako na kunnenka sai ka wanke shi.
In ka wanke daga kai zuwa kunne, tabbata da yawon. Daga nan sai ka je ɓangaren dama ka wanke ɓangaren ka na dama. Daga nan sai ka koma ka wanke ɓangaren ka na hagu. Bayan ka yi haka, yanzu abu ɗaya ya rage maka, wanke kafafuwa. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma tanaha an maqamihi zalika, sai ya miƙe daga gurin da ya wankan, sai ya matsa gaba, sai ya daure kafarsa. To kai ma bayan ka wanke ɓangaren dama, ka wanke ɓangaren hagu, sai ka koma gefe, sai ka wanke kafafuwanka. Idan kai haka, wankan janaba yayi. Haka mai haihuwa za ta yi, haka wadda ta haihu za ta yi wanka. Sai sa ce muku wankan a aikace kusan irin su ɗaya, bambancin su shine niyya. Sannan abu na gaba na bambancin su, matar da wankan al'ada ne ta yi, ana da buƙatar ta samu turare ko miski, ta samu wani tsumma, ta wani duster, ta fesa turare wanda ba zai dami hancinta ba, ba zai dami mijinta ba. In ta fesa turaren, sai ta bi duk wani gurbin jini a jikinta da take ganin jini ya ɗauko ya taɓa ta, goga a jikinta ko ina. Hikimar haka shine ba a so mace mijinta ya ji wani wari ko wani ƙarni daga gare ta. Wannan tsafta ce, yana daga cikin tsafta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa an-nadafatu min al-iman, ita tsafta tana daga cikin imani, ma'ana yana daga cikin abin da yake cika imani mai imani a same shi da tsafta. Allahu akbar. Jama'a, kun ji yadda ake wankan janaba, kun ji yadda ake wankan al'ada, kun ji yadda ake wanka na idan mace ta kammala a jininta na haihuwa. Wannan kenan. Abu na gaba da ya kamata mu sani kuma mu ƙara ganewa, yan uwa, wankan janaban nan ya halasta ka iya haɗa shi da wanka na soso da sabulu. So idan mazubin ruwa biyu ka shiga da shi bayi, kana da zaɓi guda biyu: ko dai ka fara wankan soso da sabulun kafin ka zo ka yi wankan janaba ɗin, ko kuma ka fara yin wankan janaba ɗin kafin ka zo ka yi na soso da sabulu. Idan kuma mazubin ruwan ɗaya ne, so ba za ka fara na soso da sabulu ba, saboda kada ƙanshin sabulu da kumfa ya shiga cikin ruwan kuma ka zo ka ce za ka yi wankan tsarki. A'a, in ka shiga bayin za ka fara yin wankan tsarki ne. Bayan ka kammala, abin da ya saura na daga ruwan, tun da daman ka zubo shi da yawa da zimmar cewar za ka haɗa da wankan sabulu, sai ka ɗauko soso da sabulun ka ka wanke jikinka tas. Ya halasta kuma ka fita ka je ka yi sallah da wannan wanka din, ya halasta. Wannan wankan da kai na janaba, ko wankan da kika yi na al'ada, ko wankan da kika yi na jinin haihuwa, ya halasta ki je ki sallah da shi. Jama'a, ko mun gane wannan kenan. Sannan akwai ɗaya sigar wankan wanda ake kiranta suna sigatul ijza, ma'ana sigar wanka ce ta halasci, amma dai wacce ita aka fi so ka yi domin ita ce ta dace da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta dace da sunna. Ya halasta kana zuwa bayi da bucket ɗin ruwanka ko kuma akwai shawa, daman kayi niyyar wankanka, sai ka kunna shawarka, ka fara wankewa daga kanka da ko ina, ka wanke jikinka tas, amma ba su so da sabulu. Idan ka yi haka wankanka yayi. Shi ma wankan zaka iya sallah da shi, amma yanzu ana bin ka bashin abu guda biyu. Dole sai ka gumtsi ruwa, ka yi shaƙar hanci da kuskuren baki, domin ba alwala kai ba. Da alwala kai sai a ce a cikin alwala ka shaƙi ruwa kuma ka kuskura baki. Abinda za ka yi shine, tunda wannan kala wankan kai yanzu, abin da yake bashi akan ka, in kana so kai sallah da wannan wanka da kai a madadin alwala, to sai ka ɗebo ruwa ka shaƙa hancinka, ka kuskura bakinka. Da haka wannan sigar wankan ya halasta. Ko kuma ka je bakin dam, janaba ta kama ka, ya zama na babu ruwan da za ka yi wanka, babu ruwan da za ka yi mai wanka, ba a baka yi bucket ɗin da za ka ɗebo ruwan da za ka yi wanka. Ya halasta, daman ka ƙudurci niyyar wankan ka, ka yi tsalle ka faɗa cikin ruwan, ka wanke jikinka, ka fito, kuma wanka yayi. Shi ma yanzu abin da ake bin ka bashi, sai ka ɗebi ruwa ka kuskure. Sai dai Annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana mu shiga a yi wanka. A'a, ok, magana ce a ce waccan da ba ta da alaƙa da wannan. To jama'a, da haka kaga idan kai haka shi ma siga ce ta halasci a wanka. Amma dai in kana so ka dace da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kai irin wancan wankan mai ɗauke da alwala. Jama'a, ko mun gane? Baya ga haka nan, wani ɗan ƙarin haske za ka samu, wani idan ya shiga gurin wankan sai ya ce nawaitul gusul janaba, ko nawaitul gusul haibati, ko nawaitul gusul nifas. Ma'ana he mutum ya furta cewar na yi niyyar yin wanka kaza. Ita furta niyyar bai tabbata a karantarwar musulunci ba. Me niyya yanwi bi kalbi, yana yin niyyar ne da zuciyarsa. Muhallu halqal, muhallin da ake niyya shine a zuciya. Shi ko tun daga lokacin da ka yunkura za ka yi wanka, lokacin niyya ta kullu, baka da buƙatar sai ka je bayi ka ce wannan nawaitu kaza, nawaitu kaza. Suka ce talaffazu biha bid'atu, furta niyya wannan bai tabbata a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da ke cikin ranka Allah ya sani, innahu ya alamul jahara wa ma yakhfa. Farko abin da ake so da niyya da kuma inganta niyya din a cikin zuciya. Jama'a, in dai ba kuskure ba da ajizanci na dan adam ba, sai in ce kun ji yadda ake wankan janaba, kun ji yadda ake wankan al'ada, kun ji yadda ake wankan jinin haihuwa.
Abinda muka karanta na kuskure, wanda ya ji ko ya gani, muna roƙonsa don girman Allah da ya taimaka ya yi mana gyara. Mu kuma mu ji tsoron Allah, mu zo mu yi wanda suka ji suka gani gyara. Matuƙar gyaran da kai mana ba gyara ba ne na sarrai, gyara ne na ilimi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, matsayin mana ɗalibai, ƙofa a buɗe take mu karɓa. Mu ma asalin abin da muke nema kenan, ba mu samu wa ilimin mu ya taƙaita haka. Allah madaukakin sarki ya sami tarayya gurin lada. Da wannan nake cewa wanda yake da tambaya, daman zai ga lambar waya nan an rubuta a akwatin tibinka. Kana da damar da zaka turo tambayar ka ta wannan waya, ko ka kira, ko ka rubuta text messages, ko kuma ka je kasan bidiyon mu ka yi comment da tambayar ka a YouTube. In a YouTube ne, ka je kasan bidiyon ka sai ka yi comment da tambayar ka. Insha Allah za mu makaranta, kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala ba da amsa. Kuma ko gyara ne ko ta nasiha ce aka rubuto mana ta can, insha Allah subhanahu wa ta'ala ƙofar mu a buɗe take. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.